Ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana, yau ina so yi wannan bidiyon ne saboda in wayar ma mutane da kai bisa kan wannan cutar ko kuma wannan annobar ta coronavirus. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su ma yarda da akwai cutar ba, akwai wasu suna ganin cewa kamar ana so a hana su yin ibada su ta addinin Musulunci. Amma zan gwada muku cewa ba haka ba ne. A wannan cuta akwai ta kuma tana kashe mutane yadda kuke ji a nan, fiye ma da yadda kuke ji kafafen yaɗa labarai suke gai. Coronavirus cuta ce wadda ta fara ne ƙasar Sin yadda aka gaya muku. Lokacin da ta fara zuwa yau, mutum kimanin miliyan 2 suka kamu da wannan cuta. Cikinsu mutum kimanin 130,000 suka rasa rayukansu, kuma cikinsu mutum 470,000 sun samu sun warke. Wato duka waɗannan ƙididdiga suna nuna mun cewa daga farkon watan Mars, wanga watan da ya huce, zuwa yau wannan April da muke ciki, kowace rana kimanin mutum 5,000 ke mutuwa a duniya daga wannan cutar ta coronavirus. Kenan a kullum wannan ƙididdiga tana nuna cewa a kullum wannan cutar kashewa kaɗai take. Don in baku misali, a Italy da yake tun farko ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, wancan watan da ya huce kullum mutum kimanin 1,000 suke rasuwa daga wannan cutar ta coronavirus. Kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyon, kuna ganin mutane dai ne in suka kamu dole ne sai an laƙa su ga na'ura domin su samu su sheɗa. Saboda ita wannan cutar tana daƙile sheɗan mutum ne. Wanda ya kamu da ita in ya zamanto dole sai an laƙa shi da na'ura wadda za ta sa ya samu ya sheɗa. Kenan babu dama a ce wai kowa ya kamu da ita. Shi yasa dole ya kamata a rage yaɗuwarta, shi ne ke da muhimmanci. Ba wai a samu a yi maganinta ba, a'a, yanzu a rage yaɗuwar data shi ne ke da muhimmanci saboda ba maganinta. Wato wannan ne ya kawo ni ga malamai na Nijar waɗanda suke tunanin cewa wannan cutar Yahudawa da Nasaru su suka kawo ta domin su hana musulmi su yi ibada, ko kuma ana ƙirƙirar abin ne ba wai gaskiya ba ne. Kuma akwai malaman da ke cewa ai kowace cuta Allah ya maganinta, ai kowace cuta Alƙur'ani yana iya maganinta. To Alƙur'ani dai gaskiya ne, kuma addinin Musulunci ya nuna mamu cewa ta Alƙur'ani muna iya samun warkewar duk wani abu, ba cuta kaɗai ba, duk wani abu. To wannan annoba ce, ba wai irin cuta wadda kuka sani kamar masassara ko ciwon kai wanda ka san maganin shi ka ɗauka ka sha, wanda ba kowa ba ne ke kamuwa da ita a lokaci guda. To wannan cuta a lokaci guda kowa na iya kamuwa da ita. Wato akwai wani simulation da America aka yi wanda ke nuna yadda mutane za su iya kamuwa da cuta. Yadda kuke gani cikin wannan bidiyon, idan ta faɗo cikin, a ce mutane sun je masallacin Juma'a, ta faɗo, mutum wanda ke ɗauke da ita ya shigo ya yi atishawa a wurin. In dai wurin mutum 100 ke da kwai, to tabbas mutum 70 sai sun kamu da wannan cutar. Saboda cuta ce wadda tana iya zama cikin iska kuma tana yawo cikin iska. Kenan wannan atishawa ta mutum guda, duk wanda ya bi ta nan kuma ko kuma duk wanda ke kusa ga wannan mutumin yana iya kamuwa da wannan cutar. Saboda tana iya shiga ne ta duk wata huda wadda za ta kaiwa ga maƙoshin mutum. Kenan wato duk wata huda wadda ke ga fuskarka. Wato masu ƙididdiga sun nuna cewa cuta ce wadda take yawan yaɗuwa saboda idan mutum ya taɓa wani abu wanda ke da wannan virus ɗin ga hannun shi, to zai iya kamuwa da ita idan har dai bai wanke hannun shi kamar yadda aka gwadi. Saboda me? Saboda hannun ɗan adam ya yi komi motsi a gaɓoɓin jikin shi. Saboda kowace daƙiƙa, wato kowace minti guda, ɗan adam yana taɓa fuskar shi ko bakin shi ko kunnuwan shi ko hancin shi. Shi yasa ake cewa abu na farko mutane su rinƙa wanke hannuwansu kuma su jima suna cuɗa hannuwansu, shine ake so. Wato wannan sakan 30 da aka ce cuɗa hannuwa da sabuni shine ake nufi. In kuka cuɗa hannuwa da sabuni cikin sakan 30 kuna iya ku ɗarwaye. Wato wannan cutar, idan har dai muna so mu daƙile ta, akwai abubuwan da ya kamata mu hidda daga cikin rayuwarmu. Wato ya kamata mu hidda wasu tunani daga cikin tunanukan da muke yi. Wannan cutar dai ba ruwanta da addini, ba ruwanta da muƙaminka, ba ruwanta da kai mai kuɗi ne ko kuma kai talaka ne, babu matashi, babu yaro, babu tsoho, babu mace, babu namiji. Wannan cutar dai ba cutar masu kuɗi ba ce, ba cutar waɗanda suka hito daga ƙasashen waje ba ne. A'a, wannan cuta ce wadda tana iya shahuwar duk wanda bai ɗauka mataki. Ko wane ne, duk wanda bai ɗauka mataki, to wannan cutar Tana shawar shi. Kenan akwai abubuwan da ya kamata mu aje gehe domin mu yaƙi wannan cutar. Na farko addini, mu hidda addini saboda yau babu wani addinin da wannan cutar bata shawa ba. Na biyu kuma mu hidda siyasa. Wannan cutar ba ruwanta da siyasa. Duka wata siyasa ya kamata mu aje ta gehe. Wato na ƙarshe mu hidda aƙida. Duk wata aƙida ka wannan cutar in ta kame ka za ka aje ta gehe kai ma. Kenan waɗanda abubuwa ne waɗanda ya kamata mu aje gehe domin mu yaƙi wannan cuta. Wato kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, mutane dai suna mutuwa, kuma kamar yadda na gai ƙididdiga ta nuna cewa a cikin farkon watan Maris zuwa wannan watan da muke ciki kullum kimanin mutum 5,000 ke mutuwa. A Italy kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyon kullum mutum 1,000 ke mutuwa tun lokacin da cutar ta yi ƙamari. Kuma a Amerika abin ya huce ƙarfin mutanen da ke aiki a cikin asibiti saboda an gwado wato likitoci waɗanda ke kuka saboda abu ne wanda ba su taɓa gani ba. Wato akwai likitan da ya ce shekaru da shekaru yana yi ma mutane tiyata, ba abin da bai gani ba na jikin mutum, ba abin da bai gani ba wanda aka ma jikin mutum. Amma wannan abin ya tada mashi hankali saboda abu ne wanda ba a taɓa tsammanin shi ba da ya zo kuma aka ɗauke shi da sakai na kashi, shi yasa abin su yayi ƙamari yayi ƙarshen mutane. Kamar da kuke gani a jihar New York, New York wato Amerika wadda ake tunanin ita dai wato ba ta son musulunci, to suna can suna mutuwa. Amerika ita ce ta farko bisa kan ƙasashen da cutar ta shafa. Kamar yadda kuke gani nan wurin kaburbura ne waɗanda aka buɗa saboda mutanen da suka rasu daga coronavirus, amma ba a san mata 'yan uwansu ba. 'Yan uwansu ba wanda ya zo ya ce ai wannan ɗan uwana ne wanda rasu. Kuma ya kamata a binne su saboda in ba a binne su suna iya kawo cuta, shi yasa ake binne su. Rahoton wanda ke aiki bisa kan wannan binnewa ya nuna cewa kowace rana wannan watan kowace rana ana kawo musu kimanin mutum 30 waɗanda ba a san ko ɗiyan wane ne ba. Shi yasa suka yi wannan ramin suna binne mutane. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon Iran, kun ga yadda ake rihin mutane. Babu zancen a zo a yi wani jana'iza, a zo a taru domin a ce a je a binne mutum. A'a, sai dai a sa mutum biyu ko uku domin su je su binne mutum. To abin akwai inda yayi ƙarfin ma mutane masu binnewa, sai dai a ƙona gawawwakin ko kuma a samu a binne su cikin rami guda. Akwai wata likita ta Italiya wadda aka nuna cewa likita morgue wato inda ake ajiye matattu ya cika. Kun san Kiristoci suna sa matattunsu ne cikin wannan abun na katako da ake yi. To wannan abun na katako da aka yi, tabuttuka na katako sun cika gidan mutuwari. Shi yasa auto park wato inda ake parking motoci, inda ake parking motoci na ƙasa na cikin likita, can ne aka loda waɗannan abubuwa wanda ake sa mamata ciki. Kenan za ku lura da wannan bidiyon. Kamar yadda kuka gani cikin wannan bidiyo kuma a nan Turkiyya ne, ni ina nan Turkiyya, muna ganin yadda ake turo hotuna da bidiyoyin mutanen da ke asibiti. Wato mutane ba su san da cewa ba gwamnati ba ta son ta gwadi waɗannan abubuwan saboda doka. Doka ba ta ba gwamnati ikon cewa ya yaɗa hotunan mutane ba ba tare da izininsu ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ba komai ba ne za a ɗaukowa a watsa ta hanyar talabijin kawai haka nan. Akwai abubuwan da ba za a watsa su ba ta talabijin saboda yara, saboda kai yara su tsorata. Kuma dalili na biyu daga doka shine dalili na ka a sa mutane su ji tsoro. Gwamnati tana gudun cewar idan har ana gwada waɗannan abubuwan mutane za su tsorata su yi abubuwan da za su sa mutane su mutu fiye da abin da coronavirus take kawowa a duniya. Shi yasa ya kamata mutane su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu, ya kamata su lura da cewa haka kawai ba za a hito ba ƙasashe suna cin gajiya tattalin arziki kawai haka nan su rihe komi nasu saboda kawai su hiddo ƙarya dan dai kawai su cuta ma addinin musulunci. Kenan wannan ya kamata mutane su hidda shi daga cikin ransu. Abu na ƙarshe wanda zan gai shine yadda za ku kare da kanku daga wannan cuta. Akwai wato saƙo na ministan lahiya na Niger wanda ya yi wanda mutane ba su gane mashi ba. Wato ministan lahiya cewa ya yi duk wanda yake tunanin cewa idan ya sha tafarnuwa ko kuma citta ko kuma wani abu dai wanda aka saba amfani da shi domin In ka kamu da mura ba za ka kamu da cutar corona ba. To ya kamata mutane su san da cewa cutar corona babu wani abu wanda ke iya hana ka ka kama ta, sai waɗannan matakan waɗanda aka gayi. Kenan dan ka sha tafarnuwa ba zai hana ka kama ta ba. Amma idan ka sha tafarnuwa ko kuma ka sha abubuwa masu ɗauke da tafarnuwa ƙwarai, zai taimaka maka domin ka yaƙi wannan cutar in ka kamu, ko kuma in baka kamu ba yana iya shirya ka bisa kan wannan. Kenan me ake so nan wurin? Kan mutane su dogara bisa kan tafarnuwa, amma dai shan tafarnuwa ba laifi ba ne. Sannan bancin shi ya kamata mutane su lura da waɗannan dokokin waɗanda aka gani na bisa kan wannan cutar. Wato na farko da aka ce a rinƙa wanke hannu a duk lokacin da aka je waje ko kuma aka taɓa wani abu wanda ba shi ba, ya kamata a wanke hannu. Kenan kullum a kullum a saba da wanke hannuwa. Kuma dama wannan addinin Musulunci ne. Akwai wani malami a nan Turkiyya da yake wa'azi ya ce ai cutar corona virus bai kamata ma a ce musulmi ya kamu da ita ba, saboda idan har dai muna bin ƙa'idar Musulunci, saboda Musulunci ya ce rabin imani wato tsafta kenan. Abu na biyu wanda ya kamata mutane su yi shine ya kamata su rinƙe rihe hancinsu da huskarsu duk lokacin da za su shiga mutane. Kuma bai kamata ma su shiga mutane ba in ba ta kama dole ba. Kuma ya kamata mutum in dai zai atishawa, in dai za ka atishawa, to ka sa atishawan nan ka sa ka kare da abin hamatarka ka kare, ko kuma ka ɗauki mushuwar ka yi atishawa, in ka ƙare ka yadda. Sannan bacci shi ya kamata mutane idan suka ga kamar akwai wani abu wanda yake damun su, wato masassara, ko kuma suka ji kamar jikinsu ya fara sanyi, ko kuma suka ji sun kasa sheɗa, ya kamata su kira lambobin da wato hukuma ta gai domin su gai da gaggawa a samu a ɗauki mataki. Abu na ƙarshe wanda ya kamata in gaya mutane, to wannan cutar in ta kama ka ba lalle ba ne ka mutu. In ta kama ka kana iya warkewa gare ta. Kamar yadda na baku bayani, cikin mutum miliyan 2 da suka kamu daga wannan cutar, mutum 400,000 da wani abu suka warke. Kenan waɗanda suka warke sun yi yawa. Wato ana iya warkewa, amma sai in ka bi ƙa'ida da aka ce. Wato na farko ka gai da wuri, wato hukuma ta samu ta ɗauki mataki kahin wato cutar ta yi ƙarfin jikinka. Saboda in ba ta shiga jikinka ba ƙwarai, ana iya maganinta, ana iya hidda duka waɗannan abubuwan domin a samu a kuɓutar da wanda yake da hatsarin mutuwa daga wannan cuta. Haza wassalam.
Sai bidan likitoci suna ta laƙuda jiki suna waɗin a jirkita shi sun gaba jini garai na taho. In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta
Ha ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.